Masu kallo, barkanku da warhaka. Kwanan baya cibiyar nazarin bayanai da sadarwa ta ƙasar Sin ta fitar da ma'auni na farko na sana'ar samar da mutum-mutumin inji mai siffar ɗan adam. Cikin shirin na yau za mu yi ƙarin haske kan wannan batu. Ma'aunin da aka tsara domin kyautata fasahar ƙirƙirarriyar basira ta AI da dabarar tantance ingancin mutum-mutumin inji mai siffar ɗan adam zai fara aiki ne tun daga ranar 1 ga watan Yunin bana, kuma ya alamta cewa sana'o'in da abin ya shafa sun samu ci gaba mai ma'ana. Ma'aunin ya nuna cewa masanan da abin ya shafa sun tsara wani tsarin tantance fasahar AI ta mutum-mutumin inji mai siffar ɗan adam a muhallin gwaji da aka ƙirƙiro ko kuma a muhalli na zahiri. Masanan su ma sun tsara wani cikakken tsarin bincike bisa ma'aunin da aka fitar a wannan karo, inda aka samar da alƙaluman bayanai na bincike fiye da 10,000 waɗanda suka jibanci ayyuka 300 na ɓangarorin masana'antu ƙere-ƙere da hidimomin aikin gida da sayayya da jigilar kayayyaki da sauransu. To jama'a, da wannan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau. A madadin Amina da Jamila da suka sada ni da ku, ni Bello Wanke cewa sai wani sabon shiri idan Allah ya kai mu.